بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Farkon ayoyi da suka sauko a bisa mashhuri, wasu sun ce Suratul Fatiha ita ce ta fara sauka, wasu sun tafi akan Ya Ayyuhal Mudaththir, amma mashhurin magana wayannan Ikra ita ce farkon sura da ta sauka, ko mu ce ayoyinta na farko su ne farkon ayoyi da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mun gabatar da bayanai kan dalilin sauka kamar yadda ya zo a cikin daga littattafai mabambanta, da korewa manzon Allah abin da aka jingina masa na rashin fahimtar wahayi da rashin yaƙini cikin wahayi, sai da ya koma zuwa ga wasu daga cikin bayan Allah daga Kiristoci. Daga Abi Jafar, amincin Allah ya tabbata gare shi, Imamul Bakir yana cewa Jibril ya sauka ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai ce ikra, sai ce wa ma akra, me zan karanta? Ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka karanta da sunan Ubangijinka wannan da ya halitta, wanda shine ya halicci hasken Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kafin ya halicci wani abu, shine farko abin da ya halitta. Ya halicci mutum, khalaqal insana min alaq, ya halicci mutum da gudan jini. Wannan gudan jini mani ne yake kaɗewa ya koma gudan jini. Kuma wannan aya ta sauka, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ita ce ruwaya da ta fi shahara daga Ahlul Bait, abincin Allah ya tabbata gare su. Umar bin Ibrahim al-Ausi ya karbo daga Ibn Abbas. Wannan ruwa ita ma ba ma la'akari da ita, saboda ruwaya ce da ce daidai abin da aka karbo daga wajen amma. Sau da yawa a gane kada a ga ruwaya ta zo a cikin littattafan Shi'a sai a ɗauka ingantacciya ce, a ba wannan maganar. Da yawa wasu ruwayoyi a cikin littattafai ba ingantattu ba ne, da yawa wasu ruwayoyin ma suna daga ruwayoyin amma ne. Shi yasa misali Umar bin Ibrahim Lausi ƙala Ibn Abbas, abin da ya ce kenan Ibn Abbas ya ce. Ibn Abbas baya cikin masumai, baya cikin Ahlul Bait da aka yi wasiya da su, wanda yake wajibu ta'a, mafruḍ ta'a ga al'ummar musulmi baki ɗaya. So da haka Ibn Abbas yana kuskure, yana iya yiwa ma ruwaya ce ta amma ta ɓangaren Ibn Abbas suka rawaito ta, ko ya zamanto akwai canje-canje a cikin. Allah walam cewa farkon abin da aka fara wa manzon Allah wahayi da shi shine mafarki nagari. Ya kasance baya ganin mafarki sai ya zo kamar wani tsagi na asuba, kamar wani haske na asuba, wato kar yake ganin shi. Yayin da ya aure Sayyida Hadija, amincin Allah ya tabbata gare ta, yana da shekara 40, sai ya fita dutsen Hira, sai Jibril ya kira sunansa, bai bayyana gare shi ba sai ya suma. Sai suka ɗauke shi, sai mashirkan Quraysha suka ɗauke shi zuwa gare ta, suka ce da ita, ya Khadija, kin auri mahaukaci. Sai ta tashi zumbur daga kan gado, ta rungume shi a kirjinta, ta sanya kansa a cikin wato rigarta, ta sumbanci idanunsa, ta ce na ambaci annabi mursali. Wannan ruwaya tana kama da ruwayar amma, don haka ba ma la'akari da ita. Shi yasa ma ruwaya take cewa inda ya farka sai ta ce ina fansakka ya Rasulallah, me ya same ka? Sai ce ba abin da ya same ni sai alkhairi, sai dai na ji wani sauti ne da ya razana ni, ina tsammanin Jibril ne. Sai ta albishir gare shi, sannan ta ce gobe ka koma wurin nan da ka gan shi. Sai ce to. Sai ya koma, sai ga Jibril a cikin mafi kyawun sura, mafi daɗin ƙanshi, ya ce ya Muhammad, Ubangijinka yana gaishe da kai, yana keɓance ka da gaisuwa da girmamawa, yana ce maka kai ɗan saƙo ne zuwa ga aljanu da mutane, sannan ka kira su zuwa ga bautar Allah, ka ce su ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Aliyun waliyullah, Sai ya bugi ƙasa da fuka-fikinsa, sai wani idan ruwa ya fito, sai ya sha daga gare ta, ya arwala, sannan ya sanar da shi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa ƙarshen abin da ya sauka. Jibril ya sauka zuwa sama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito daga kogon Hira. Babu wani dutse ko wani tsakuwa ko wata bishiya da zai wuce sai sun kira shi sun ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sai ya zo Hadija alaihi salam tana sauraranta, ya ba ta labari abin da ya gani, sai ta farin ciki da shi da a cewa yana na lafiya lau da kuma kasancewarsa yawon zurayiye ba abin da ya same shi. Wannan ruwaya wani ɓangaren ta za mu ga yana da inganci, amma wani ɓangaren ta ya yi kama da na'amma cewa ya suma. Alayi halin ba wani abu ne na aibatawa cikin shakhsiyarsa idan ya ji tsoro, amma ba mu samu wannan ba da ya inganta daga Ahlul Bait kai tsaye. Cakudawa ne tsakanin abin da ya zo daga Ahlul Bait da abin da ya zo daga wajen amma cewa ya firgita ya razana. Faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa allazi khalaq, wanda ya halitta, sannan sai ce khalaqal insana min alaq. Faɗinsa khalaqal insana min alaq taksisi ne bayan umumi. Ammatan shi ya halicci komai, bai faɗi daga mai ba, da yaya ya halicce shi, da zamanin da ya halicce shi, da wajen da ya halicce shi, amma sai taksisi ga mutum sai ce ya halicci mutum daga alaq, gudan jini. Sannan farkon abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarni a karanta da shi shine sunansa. Umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabinsa ya karanta da sunansa, ya kuma kira shi da sunayensa maɗaukaka kyawawa. Sannan idan an girmama sunan Ubangiji, an girmama Ubangiji, domin ambatan suna ɗin ambatan ma'abocin sunan ne da abin da ya keɓance shi. Babu wata hanya da za a girmama shi sai da wannan ma'ana ta wannan suna. Duk wanda ya san Ubangiji hakikanin saninsa, ya yi itikadi da bautarsa, ya san cewa ba zai iya girmama Ubangiji ba hakikanin girmamawa, amma zai iya girmama shi ta hanyar sunayensa. Shi yasa ma muka ce tun farko a babin suna mun daɗe muna wannan bayani kan cewa suna ba shine musamma ba, amma shi alami ne na musamma. Amma suna shine musamma min wajahin, kuma ba shine musamma min wajahin. Za ka ji an ce ya zagi Zaid, sai da ya kira sunan Zaid sai zagi Zaid. Zagin sunan Zaid alama ce na cewa yana so ya wulaƙanta Zaid, saboda sunan Zaid Zaid ne min wajahin, ko ba shi ne Zaid min wajahin ba. Shi yasa idan muna nufin misdaki, tabbas wayannan sunaye ba su da misdaki sai guda ɗaya, shine Ubangiji. Amma shin su ne ainihin misda'a? Ba su ba ne. Manonin da ake fahimta a ƙwaƙwalwa su ne ainihin misdaki? A ba su ba ne. So da haka wannan bayani ya gabata da jimawa a cikin bayanan da muka kawo tun shekarar da ya gabata game da sunayen Ubangiji. Saboda haka idan muna so mu girma Ubangiji sai mu ambace shi ta sunayensa. Sai ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Yace sabbih isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka madauka, saboda suna shine shi min wajahin, ko da yake ba shine shi ba min wajahin. So da haka sai a tsarkake sunan Ubangiji, a ambace su. Duk sanda ake neman buƙata sai a kira shi ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Quddusu, ya Malik, ya Salamu, ya Muhaiminu, ya Mu'minu, ya Azizu, ya Saburu, ya Gafuru, ya Afu. Sai afuwa, sai gafara, saboda Ubangiji ya san wa'annan sunaye da ake ja shi ake nufi, ba wani ba sai shi. Shi ne wanda yake da wannan sunaye, kuma shi yake banta da sunayen, ba wani mai keɓantawa da wannan sunaye sai shi. A ruwayar Ahlul Bait ya zo cewa har ila yau, amma ikira wa rabbukal akram, ka karanta, umarni ne gare shi da ya karanta. Ubangijinka, lallai Ubangijinka shine mafi girma.
Babu wani mai girma da ya kai shi, shi ne wanda ba shi da iyaka. Duk wata iyaka tana ƙarƙashinsa, domin shi ba shi da iyaka, shi ya mata iyaka. Sannan kuma shi ne duk wani mai baiwa, kuma duk wani mai baiwa daga baiwarsa ne, duk wani mai rahama daga rahamarsa ne, duk wani mai karimci daga karimcinsa ne. Saboda haka ya ce allazi allama bil kalam, shi ne wanda ya sanar da mutum bayani da rubutu da alkalami. Allama insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Dukkan abin da ba mu sani ba, Ubangiji ne ya sanar da mu. Babu wani abu daga gare mu, komai daga gare shi ne. Tun daga samuwar mu har sifofin da muke ɗauke da su na kamala gaba ɗaya kaf daga Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Sannan ilimominsa ba su da iyaka, ya sanar da mu iyakacin abin da ya sanar da mu, iyakacin abin da za mu sani. Sannan akwai wani bahasi cewa shin kalmar ikra bismi rabbikal ladhi khalaq taklifi ne ko ba taklifi ba ne? Shin an ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karatu? Akwai wasu da suka zo da wani ishkali. Ishkalin su cewa shine don me yasa Jibril zai ce karanta? Amma cikin ishkalin nasu ba akwai kuskure, sai suka ce ya ce da shi karanta, alhali ya san manzo bai iya karatu da rubutu ba. Yayin da mu muna itikadi da cewa manzo ya iya karatu da rubutu, babu wani abu da manzon Allah bai sani ba. Allah ya sanar da shi rubutawa, ya sanar da shi karantawa, ya sani. Kasancewarsa cikin ummiyin ba yana nufin ummi da ma'anar bai iya rubutu da karatu ba. Kama a cewa ne na cikin Hausawa, ba dole ba ne zamanto wani abu da shi Hausa suka shahara da shi, shi ya shahara da shi, shi ma yana da shi. Ana yin umumi na bayani game da mutum tare da cewa shi ba shi da irin wannan. Misali, za a ce maka mutanen Kano sun shahara da kasuwanci, sai a ce mutanen Kano 'yan kasuwa ne, ko mutanen Kano malamai ne. Ba dole ba ne zamanto shi wannan mutumin da aka ce an sanya shi daga cikin mutanen Kano ya zama ɗan kasuwa, ko an sanya shi daga cikin mutanen Kano ya zama malami. Saboda haka kasancewar an ce an aika wa ummiyai ba yana nufin shi zama ummi ba. Shi yasa za mu samu a lokacin jahiliya akwai mutanen da sun iya rubutu da karatu tare ce ana ce musu ummiyai. Kalmar ummi asali kalma ce da Yahudawa suke gayawa waɗanda ba Yahuda ba, su ce mishi ummi, suna nufin bare, suna nufin wanda yake bai iya komai ba. Shi yasa za mu ga a cikin akidun Yahudawa, musamman ma a Talmud, sharhin Attaura, za mu ga suna da hukunce-hukunce daban-daban. Kur'ani ya zo ya haikaito wannan, kuma su ma a cikin sharhin Talmud suna da wannan, cewa suna ganin laisa alaina fil ummi na sabil. Ummi a nan ba yana nufin Balarabe ba, ummi na nufin duk wanda ba bai hude ba, suna ce mishi ummi. Laisa alaina fil ummi na sabil, ma'ana ba mu da hukuncin haramci akan ummi. Don haka zaka ga da yawa wasu littafai da kuma aikace ma sun halatta zubar da jinin wanda yake ba ummi ba, ba ya zama kaba'ira. Hakanan fajirci da wacce take ummiya, ko kuma satar kuɗin wanda yake ummi, ko kuma cin riba da ɗora riba kan ummi. Laisa alaina fil ummi na sabil. Shi sa in ka bashi barance ko ka bashi ajiya zai cinye, saboda me? Laisa alaina fil ummi na sabil, ba mu da haramun game da ummiyai. Wayannan Falastinawa da suka jahilci formulolin Kur'ani, kullum su ne zama kan teburi domin sulhu da Yahudawan Sahayina, ‘yan kamori zauna. Ba duka Yahuda ba ne suka zama Sahayina, akwai Yahudawan da suke su ma ba su yarda da zaluncin da ake ba, suna ganin zalunci ne ake wa Falastina. Amma musamman ma Yahudawan Sahayina da suke da da Sahayinism, wanda yake su ne yawanci a Isra'il, ba abin da ya rage musu, 'yan kaɗan suka fita daga ciki wanda suna suka abin da ake a kama su a kulle su ma. To wayannan suna ganin laysa alaina fil ummi na sabil, da kashe ba Falastiniya ba komai ne a gare su ba. Kuma za mu ga kullum in an zauna an ce za a yi sulhu, sulhun bayuwa kamar kai ne yadda suke gani, kamar kai ne kai sulhu da tumakinka.
Da ragunan ka cewa to daga yau an daina kama ku ana sayarwa, daga yau an daina yanka ku, sai gobe a gaba ɗaya, jibi a gaba ɗaya, gata a gaba ɗaya, an sayar ko an yanka an yi soyi. Sai a sake da lafiya ba mu ga wani ba, sai a ce ku zauna mai sulhu. Sulhu sama da 6,000, amma ba su taɓa kiyaye ko guda ɗaya ba tal a tarihi. So da haka wayannan mutane Falastina, ina ma dai za su fahimci koyar Ahlul Bait, za su san Qur'ani hakikanin sani, za su san wane ne wannan wanda suke zama tare shi. Babu wani alkawari da zai kiyaye musu shi. Wanda yake ganin babu sabil a kansa yana da wuyar sha'ani matuƙar gaske, saboda shi game da kai ba shi da haram. Kasancewar manzo a cikin ummiyin ba yana nufin shi ummi ba ne bi ma'anar khas, da ma'ana ke bantacciya, ma'ana shi bai iya rubutu da karatu ba. To wannan iskali da wannan suka kawo iskalin, mun kawo wannan bayanai don mu fahimci wannan iskali. Sai suka ce don me yasa Jibril zai ce da shi karanta alhali ya san bai iya rubutu da karatu ba? Sai mu ce na farko ya iya rubutu da karatu, sannan kasancewar karanta nau'i ne na fasaha don jawo hankula da muhimmantar da matsala. Kamar misalin faɗinsa ne qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun. Da ya ga dama da ya ce ayyuhal kafirun, da ya ce huwallahu ahad, da ya ce al'auzu rabbin nas, da ya ce a'udhu birabbil falaq. Amma da ya ce ikra ko ya ce qul, ina ya ce ta musamman da tawajjuhin Jibril gare shi. Kuma wannan yana ƙarfafa amanan manzon Allah da cewa baya rage harafi a cikin Kur'ani. Da ya so da ya ce mana an saukar da huwallahu ahad, amma qul ɗin da aka ce haita ya faɗa qul huwallahu ahad. Wannan shine ainihin Kur'ani cikakke wanda yake babu wani shakku game da shi. Wasu malamai sun yi raddi kan cewa ikra a nan umarni ne ba takalifi ba, umarni ne takwini. Ma'ana an halicci manzon Allah dole ya zamanto mai karatu, dole ya kasance mai ambatan sunan Ubangiji, mai girmama ga Ubangijinsa, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Ma'ana kai mutum ko ka ki ko ka so, mun kimsa maka ilimi, mun kimsa maka sani, kuma a hankali a hankali zai ringa fitowa. Da sannu tajriba za ta yi maka yawa. Wannan halitta ce takwini. Za mu iya cewa za mu karɓi amsar da suka bayar cewa eh, mun yarda da amsar da kuka bayar, amma amsar ku ba don wancan iskali ba ne, ba dole ba ne ta kasance da wancan iskali, ba wai don bai iya rubutu da karatu ba. Ikra tana iya zama umarni ne takwini, ba umarni ta shirye ba. Ta zama kenan kai mutum mun halicce ka, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ma'ana ka karanta da sunan Ubangijinka wannan da ya halicce ka ma'abocin karatu, ya halicce ka ma'abocin ilimi, ko kaki ko kaso, saboda ya baka hankali. Allah ya halicci mutum ya yi tarkibin shi da hankali. Wannan hankali din da shi ne mutum zai iya karatu, zai iya ilimi. Wannan ilimi din haske ne, fitila a hannun mutum. Wannan karatu din hanya ce ta samun ilimi, ba ainihin karatun ba ne zai baka ilimi. Ainihin karatun hanya ce ta samun ilimi. Shi yasa wani lokaci wani na iya samun ilimi ba ta karatu ba, kamar masumi. Duk masumi ba shi da malami, Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake kimsa masa ilimi. Amma mu ilimin mu dole zamanto iktisabi. Ilimin masumi ilimi ne ladunni, amma wani masum ilimi ne iktisabi, dole ya sa yi domin ya same shi. Na'am, Allah yana sanya haske a cikin kwakwalen mutane daidai gwargwadon ina yasa gare su, shi yasa wasu kafa wasu cafkar ilimi. Amma har ila yau yin wannan ilimi din a sani ƙofa ce ta ci gaban mutum duniya da lahira, ba shi ne ainihin ci gaban mutum ba. Idan mutum ya sani bai aiki da ilimin ba, ya toshe wa kansa ƙofar ci gaban duniya da lahira. Ilimi a duniya in ka yi shi ga aiki da shi, kawai mutanenmu ne da za su yi likitanci, su yi karatun ilimin likitanci, amma ba su iya amfani da shi ba su yi magani, ko su injiniyarin, Da sauran ilimomi daban-daban na technology, amma ba za su iya amfani da shi ba su kera koda tayan mota. Hakanan ma dangane da tattalin arziki, ga ilimin amma ba za a yi amfani da shi ba a haɓaka shi. Hakanan ma tsaro, mu duba inda tsaro ya lalace. Ga ilimin amma ba za a yi amfani da shi ba wajen amfani da shi wajen tabbatar da tsaro. Wannan ilimin ya zamanto daidai yake da kamar babu shi. Shi yasa ilimi ba aiki daidai yake da ilimi babu shi, kamar ba ilimin ne. Mutumin da yake ya san haram amma yana aikata haram, me amfanin iliminsa? Mutumin da ya ilimi baya wayewa. Na mutanenmu da suke yin ilimi, ilimin baya canja al'adarsu. Za ga mutum Farfesa ne amma sak zai maka mu'amala kamar mutumin titi. Malamin jami'a ba da nisa ba a nan biyu ke ya yi amfani da mazhabanci ya rushe karatun ɗan Shi'a. Yanzu mai amfani wannan abin da ya yi? Ya rushe masa karatu, ya ɓata masa lokaci don kai defending in thesis ɗinsa, har lokaci ya wuce, har ya lalata masa rayuwa, ya lalata masa shekara 5, 4 da haka nan kawai. In saboda Allah, wannan malami sunansa ko jahili? Bai zama rahama ga mutane ba, ya zama azaba ga mutane don sabanin ra'ayi. To da yawa irin wannan suna nan fa da yawa cikin al'ummarmu. Saboda mazhaba za su kyamaci wani, su cutar da shi, suke masa adalci. Amince tabbata gare kai Amirul Mu'minin Imam Ali. Ku duba ku ga wasiyar da yau Imam Hassan ga wanda ya sare shi a ka har ta shiga cikin kwakwalwarsa: ka ciyar da shi abin da kake ci, ka kyautata mazauninsa. Idan na rayu, ni ne na san abin da zan yi da shi. In na ga dama in yafe, in na ga dama in ɗau haddi na abin da ya. Amma idan ban rayu ba, to rai da rai. Ku duba ku ga Amirul Mu'minin. Sannan ya ce kada ya sake musula da shi, domin Annabin rahama ya gaya masa kada ka sake kai musula, wato kai kace kace da gawan mutum, ko da kare ne wanda yake mai cizon mutane. Sannan ya ce kada a kashe wasu mutane bayan wannan, a ce sun kashe Amirul Mominin, tare cewa ta hakiki da bincike ya gane cewa Hawarija da Mu'awiya suka kashe Imam Ali. Amma Imam Ali bai yadda ba a daga tuta, a daga rigarsa, a daga wani abu, a je a yaƙi Mu'awiya da sunan yana daga cikin wanda ya dasisar kashe shi. Amma ka duba gani yadda ya ce a kyautata makwancin wanda ya kashe shi, abinda Imam Hassan yake ciyarwa da kansa shi zai bashi ci. Wannan shine adalci. Amma sai muka samu koyarwar da musulmi suke a kai a yau, koyarwa ce wacce take bata dace da musulunci ba, ta yi hannun riga da koyarwar manzon Allah da ta Ahlul Bait. Wannan fa a jami'a yake fa, amma yayi wannan babban zalunci. Ya zai ce wa Allah shekara hudun wannan ɗalibi 5 da ya bata masa, ya zai ji hisabin ranar lahira? Kai koda wanda ya kashe babansa ne, kai koda kafiri ne, kai koda makiyin Allah da manzo ne, ba yadda kai zalunce shi ba, dole kai masa adalci. Balantana wanda kuke da bambancin fahimta, balantana wanda ya fi ka kyakkyawar fahimta. Saboda shi ya zamanto kuna zaginsa ne saboda kawai ya ce zai bi wasiyar manzon Allah. Shikenan fa. Manzon Allah ya ce kitaballahi wa itrati, littafin Allah da alayina, ya kuma kawo alayen nan nasa guda 12, ya ce kuma su ne suke sama da ku, su za a bi bayansa. Idan kana da wasu ba su ba ne, ka kawo masa. Idan kana da wanda ya fi su, ka kawo masa. Babban laifinsa shine ya bi alayen manzon Allah. Da an ji ka fara karkata zuwa ga Ahlul Bait, a jefe ka da dan Shi'a, domin kai shiru, kar ka sake magana, kada ka sake quotation din Ali, kada ka sake yaba Ali, kada ka sake karbuwa daga Ali ko Imam Zainul Abidin ko Imam Al-Baqir ko Imam Sadiq. Kai hatta da akwai wani yaro yana nan, yana da sunan imamai, sunansa Al-Baqir, ba na mancewa a makarantarsu aka cutar da shi sosai. Wayannan fa su ne kidahuman malamai da ake da su. Sannan wannan shi zai buɗe wawwaran bakinsa, ya buɗe harshensa wanda yake shaidan ya yi bacci, ya yi fitsari, ya yi kashi a kai, ya kira kansa cewa shi ne yake son Ahlul Baiti. Ba yan shi'an nan ne suke son Ahlul Baiti ba, mu ne masu al'ai na kaso Ahlul Baiti. Kana kin ma mabiyinsu, kana kin tafarkin su, kana tsannin so ga wanda suka kashe su, kana tsannin kariya ga abin da ma aka yi musu. Za mu ga mutum ya ilimi, ya yi karatu, ya yi kira Allah zai Allah bil kalam Allah mal insana malami alam.
Amma bai canja kalca ɗin shi, bai canja al'adarsa ba, yana nan. Da yawa muka samu mutum ya rayu a bakin titi amma ya zo mai hankali. Da yawa wani ya rayu a jami'a da hauzozin cibiyar ilimin addini amma mahaukaci ne. So da haka mu sani ilimi ƙofa ce, wasila ce, fitila ce da take haskakawa. Za mu dakata nan sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad.
Kamar yadda a wancan karatun baya ake cewa kamar su imamai su ne mutane, waɗansu su kuma kamar shubuhu mutane. To yanzu wannan alamar insan ɗin ba zai ta nuna cewa da Imam Ali ake ba?
Madalla da wannan tambaya da kai, madalla da wannan tambaya da kai. Ruwayoyi sun zo akan cewa ta sauka ga Amirul Mu'minin khas. Allama al-insana ma lam ya'lam, huwa Amirul Mu'minin alayhi salam, shine Ali alayhi salam. Ta sauka ga Ali khasatan, ina yadda Allah ya masa bayan manzon Allah. Ali bin Ibrahim a tafsirinsa za mu ga nakali daga tafsirin Kummi, juz'i na 2, shafi na 430, ya zo cewa ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Allama al insan, yani allama aliyan min al kitaba lak ma lam ya'lam qabla zalik. Ya sanar da Ali rubutu gare ka wanda yake abin da bai sani ba dacen. Wannan ruwaya tana nuna allama insan ta sauka ga Ali. Sai dai kada mu ɗauka cewa duk inda muka ga insan tana nufin masumi. A Allah yana amfani a matakin farko da yaren mutane. Insan muhimmala ce, ɗan adam mutum yana yare muhimmal. Da'iman muna hira da muhimmalat ba tare mu an yana duka ba ko wani ɓangare. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Amma insan da ma'ana al insanul kamil su ne ake nufi.
Jiya ina sauraron a shafa ta wannan ai a shafa ce mata Kasumi a lahira babu ceto, wasu kuma sun ce akwai ceto. Haka ne.
Wa laysa lil insan illa ma sa'a tana iya shimulin duk wani mutum. Wa anna sa'ihu sawfa yura ko sawfa yura. Kamo inna sa'yakum la shattani kullun ya'malu ala shakilati. Wannan am ne, ba za a ce ta keɓanta da kafirai ba ko kuma wasu mutane khas. Amma abin da ke faruwa shine ayoyin ceto istisna'at ne. Qur'ani yana da am da khas, yana da mutlak da muqayyad, yana da misal da ibar. So da haka ana takhsisin am da khas, ana taqayyidin mutlak da qaid. Ayat ceto tana magana ne akan hukunci khas. Shi yasa za mu ga man zalla zai shafa inda illa bizni wala yashfa'una illa liman irtada. Ayoyi da dama da suka zo wanda suke magana kan ceto, ko dai ceto sai da izinin Allah, ko kuma ba wanda ake ceta sai wanda aka yarda ceta. Su inda za su ceta sun san wanda ya cancanci ceto. Bai yiwa mai ceto ya ceci nasu, mustahili ne. Nasu bi makiyin manzon Allah da alayensa baya cikin wanda za a ceta. Aya tana nan matlaka sakakkiya, tana nan da umuminta, ta shafi kowa, amma hukuncin ceto ya keɓanci mutane khas wanda suka yi wani ƙoƙari suka kai wani level, sai a ba su wani promotion don su wuce, a haɓaka su, a cicciɓa su don su wuce. Shine kawai, shine ma'anar ceto. Da wannan ma za a amsa iskalin masu cewa ceto zai sa mutane su narke su saki jiki. Muka ce bai sa a saki jiki ba, saboda wanda za a ceta ya can sai ya yi ƙoƙari za a cece shi, ba bacci kawai zai ba. Kamar misali mutum ne ya ce bari in kwanta ko in ji na koshi, ko in kwanta ko in ji na samu kuɗi, ba zai yi ba. Haka ne kalmar sa'ayi ta zo daban-daban. Inna sa'aykum la shatta, kana sa'ayhu mashkura, wa man sa'a kaza fa huwa mu'minun, da sauransu. Sa'ayi a nan sa'ayi kowa yana sa'ayi, wani yana sa'ayi a cikin shirya ne, sa'ayi cikin bata, shine kawai. Shi yasa wannan sa'ayi sofaira laysa al-insani illa ma sa'a, abu ne wanda yake shamil. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala
Muhammad.
Wa ali Muhammad.